Wato ɗan takaitaccen ta'aliki akan wannan nasiha da Malam Salisu Garba ya yi mana. Wannan nasiha ta ratsa zuciyata sosai. Magana akan tuna ni'imar Allah. Allah ya sha gaya mana, ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum. To amma ba koyaushe ba ne fa in ka zo ka karanta zaka tuno da abin, sai in wani ya zo ya gaya maka yana baka misalai a kai. Yanzu dukkanmu nan kowa ya tashi, ba wanda bai tashi da damuwa ba. Dukkanmu ba wani ɗan adam da zai tashi bai da damuwa. Duk matsayinsa akwai wani abun da yake so bai riga ya samu ba. Kuma duk yadda Allah ya baka ba za ka gama ba. Akwai wani abun da kake so ka yi har ka mutu ba za ka yi ba wallahi. Abal kamalu an yakuna illa lillah. Allah ne kaɗai duk abin da yake so ya gama ya gama. Inna Allah baligu namra. Duk abin da Allah yake so ya yi sai ya yi. In banda Allah ba wanda yake da wannan. To duk yadda kake ji kana ƙasa, kai baka da kaza ba, wanda kake ji yana da kazan shi ma akwai abin da yake so bai samu ba. Mun bambanta ne fa akan abubuwan da muke so, amma kowa ma bai samu komai yadda yake so ba wallahi. Mun bambanta ne, kai kuɗi kake so, shi kuma mai kuɗi yana son lafiya. Kai kuma kana da lafiya, shi bai da kuɗi. Ai kai kuma baka da kuɗi. Da kai da nasa wanne ya fi tsada? Amma ba za ka hango wannan ba kai kwata-kwata. Sannan yana da kuɗi yana da lafiya, amma bai da kwanciyar hankalin da zai ci su. Sannan yana da kuɗi yana da lafiya yana da kwanciyar hankali, amma baya moransu. Shine babban abin da na ce muku wanda talaka baya ganewa wallahi. Na ce muku ku tsaya ku gode wa Allah, musamman in dai mutum damuwarsa talauci. Shine galibin abin da ake jin daɗi da shi a duniya, wanda kake so in ka taɓa za ka ji daɗi, shi mai kuɗi baya jin daɗin ko ya taɓa. Wannan yana cikin ni'ima khafiya da mutane ba sa gane ta. Babban abin da kake so ka ci shine ka ci nama ka sha madara. Shine abin da ya fi komi daɗi ko? Duk talaka yana so wannan, kuma an bashi in yana ci yana jin daɗi kamar ya shiga aljanna. Amma wallahi mai kuɗi baya jin daɗin nama. Ka tambayi mai kuɗi ka ji, shi yana ci ne kawai saboda yana da kuɗin da zai ci, amma shi baya jin daɗi. Sai ya ci zogale wallahi ya fi masa. Sannan duk abin da kake gani kai in ka shiga kana jin wani iri, shi baya jin komi in ya shiga. Kai yau inda zaka shiga AC kai minti ɗaya sai ka ji duk jikinka ya canja kamar ka ɗan fita a wannan duniyan. Shi baya jin komi, duk iri ɗaya ne. Kai ba za ka gode wa Allah akan wannan ba? Abinda da yake magana akan ni'imar musulunci na tuna, akwai wani abokinmu da ni da shi, ɗan ƙasar Switzerland ne, ma'aikacin embassy, ma'aikacin Swiss Embassy. Ba zan faɗi sunansa ba. Wannan mutum, in kana neman mutum da zai zama ka amsal a wajen kyawawan ɗabi'u na ɗan adamtaka, wallahi yana da waɗansu ɗabi'un da ban san wani musulmi da ya gama cika irinsu ba. Wannan bawan Allah muka je Switzerland, ya ɗauke mu ya kai mu har gidansa. A nan Najeriya muka saba da shi a Abuja. Da muka je ƙasar su ya mana goma ta arziki, ya kai mu nan, ya daina komi nasa, ya kai mu nan, ya kai mu nan. Da ni da ministan sadarwa na yanzu, Dr. Pantami, shine sai kawai sai ya faɗo mun a rai, na ce masa, wane, me yasa ba za ka musulunta ba? Na ce masa, wallahi ina son ka wane, amma ba abin da zan maka talla a duniyan nan kamar in ce ka zama musulmi. Wane, ka musulunta mana. Sai kalle ni ya ce, Muslim, why? Na ce mishi yanzu yadda kake rayuwar nan da ɗabi'un nan naka, wallahi ina so in ganka aljanna, amma in ka mutu a yadda kake ɗin nan, za ka zama ɗan wuta, kuma in ka shiga ba za ka taɓa fita ba. Duk kirkin nan da kake da shi ba zai maka amfani ba. Sai taka burki muka koma gefe. Da yake yana da nutsuwa, Ni kuma na ga ba abin da zan yi kamar yi amfani da wannan damar masa da'awan musulunci. Don na tambayi shi abokin tafiya ta, na ce, ni wayan da kuke da wane, ni ka taɓa masa da'awan musulunci? Ya ce a shi harkan da ta haɗa su daban. Na ce a ni barin gwada. Ya ce mishi ka musulunta mana. Sai ce me yasa zai musulunta? Na ce mishi ka musulunta saboda lahira. Sai ce me lahira? Ai ba wani abu lahira. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. Yace in an gama nan an tafi, an tafi kenan. Na ce mishi wane, na ce ka musulunta mana tunda musuluncin nan ba zai rage maka komi ba. Na ce yadda kake rayuwa kake abubuwan ka dumu ma muna yi, saboda kan ka musulunta ba zai rage maka komi ba, amma akwai can. Sai ce ai shi bai yadda akwai can ba ne, shi yasa ba wani amfani. Ya ce mun shi abin da ya ɗauka akan addini, shi ya zama mutumin, ya ce ya san saboda na ga yana da abubuwa, ya ce ya sani a Qur'an duk akwai abin da yake yin nan. Ya ce to shi ni damuwa ta shine musulunta saboda yi don addini. Ya ce to me yasa zai yi don addini? Saboda yana son wai a za a bashi wani abu a can ko yana jin tsoron wuta. Ya ce me yasa hankalinsa ba zai bashi ya zama mutumin kirki ba sai an masa barazana da wuta? Don Allah ka ji magana fa ta ɗan adam. Ya ce me yasa sai an mun barazana da wuta kafin in tuna zan taimaki ɗan adam, kafin in tuna kar in cuci wani? Ya ce ai me yasa na zama ɗan adam, sauran kuma suka zama dabbobi, suna karo da junansu, suna cin juna? Ni tun da ɗan adam ne ya kamata ya zama based on humanity, in zama mutumin kirki. Ya ce duk wanda bai zama haka ba, ba cikakken ɗan adam ba ne. Sai na ce to tun da kana yin hakan, in ka gama me ya sakamakonka? Na ce yanzu duk yadda kake da kirki wani kuma yana so ya cuce ka. Ya ce ƙwarai. Na ce to a ƙarshen an gama a banza ka yi? Kaga ina masa da hankali irin nasa. Na ce yanzu ba wani adam da ba wani sakamako? Ya ce no, shikenan mana, tun da kai ɗan adam ne, kai ko abin da ya kamata, in kun mutu kun tafi kenan. Sai na ce masu to ai rayuwar ta zama aikin banza, da ba mu zo ba ma, in dai kawai mu zo mu gama wani ya cuce ni, don wani yana iya kashe ni, wani kuma magana ta ƙare ba wani abu. Sai ya shiru. Wallahi sai na fara kwalla. Na ce ya zan yi mutumin ne musulunta ne, ya zan yi ya gane wannan magana da yake faɗa akan ni'ima ta Allah ɗin nan da ya maka kai haka kawai fa kyauta ka samu, iyayenka suna yi kai, ba wanda ya taɓa mun wannan wa'azin ni na musulunta. Shi gashi ina ta fama da shi, ya fi ni boko, ya fi ni wayo, ya fi ni sani, ya fi da komi a duniya ya samu, amma wannan ni'imar ba zai same ta ba wallahi in bai mutu da kalmar shahada ba. Amma gashi da alama ba zai karɓa ba. Ya ce mun amfanin addini, ya ce shi ne a koya wa mutane su zama nagari. Ya ce in za ka zama nagari haka kawai don kanka, ai ba sai ka yi addinin ba. Sai na ce mishi to shikenan, tun da baka yadda za a yi tashin kiyama ba, to ai tun da in an mutu ba a san me, ya ce yanzu duk waɗanda suka mutu ba san me ake yi ba. Ya ce eh. Na ce to idan daga baya ya faru an yin fa? Na ce ko don ta yiwu ka gwada mana, idan ya zo ya zama na cewa aka zo aka yi tashin kiyaman nan, ya zama mu an ce da gaske ne za mu je aljanna, ya za ka yi? Ka za abin da ya ce mu? Ya ce ka bari in aka tashin sai zan san yadda zan yi ne. Ya ce ai ba da tashin ba ne, amma in aka tashi zan san yadda zan yi. Ya ce mun misali, ya ce yanzu gashi na yi succeeding a rayuwata, na yi karatu, ina da komi da ake nema, kuma ina jin daɗi, kuma ina karɓan albashi mai kyau, kuma duk inda nake so in je a duniya zan je. Ya ce da na shirya haka ne a wata duniyan da na zo na sai yadda na yi na zama abubuwa, can ma aka je yadda abubuwa suka mun haka, haka zan yi. Sai na tuna wala in ruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Wallahi ina ta share hawa. Yace karkai karkai wasting kukan ka, no, ba zan musulunta ba. Yace I don't need to be, ba zan yi zama ba. Yace ba buƙata, mu tafi mu yi maganan mu kawai. Na ce mishi ya zan yi ka gane ne? Ba zai gane ba wallahi. Wannan shi ne abin da duk malai yake ta so ya ce fa. Mutumin kirki ne, amma wallahi shi ne ya shiga cikin tafsirin faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yadda Imamu Tabari ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan wa huwa kafirun yarahu fi dunya. Iya a nan duniya zai gani, duk alherinsa a nan za a gama saka masa, wa ma lahu fil akhirati min nasib. Wallahi in ya shiga wuta ba zai taɓa fita ba har abada. Duk wannan abin da yake din a banza yake yi. Kai kuma yanzu musulmi, ka yi duk abin da za ka yi a duniya, In dai ka mutu da tauhidi, wallahi wallahi sai ka shiga aljanna, ko a ranar farko ko a ta biyu, amma wallahi sai ka shiga. Duk abin da ka yi a duniya fa, in dai ka mutu da kalmar shahada, wallahi sai ka shiga aljanna. Ana iya samu dai ka je wani wuri, amma dai a ƙarshe sai ka dawo aljanna. Yanzu wannan dan Allah wa ya baka wannan? Yanzu wannan ni'imar kawai bata ishe mu ba. A ce maka duniyan karta, a ce ana markaɗe ka ne yanzu a duniyan har ka mutu, a ƙarshe dai in an mutu na ce akwai riba. To shi fa duk daɗin da yake ji a duniya, in ya mutu ya gama jin daɗin. Yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma id. Daga ran da ya fara ganin mala'ika ya gama, shikenan ba zai sake jin daɗi ba har abada. Kuma nan duniyan shekara 80 ne, shekara 100, can kuma in an shiga abka haka za a yi ta zama, ba za a taɓa daina lahira ba, an dinga yi kenan. Yadda Allah ba zai ƙare ba, haka kuma ba za ku ƙare ba. To a ce don Allah mai amfanin duniya? Amma wannan ni'imar fa wallahi ba za ka gane ba sai da Allah ya zaɓe ka kawai ya baka ita kyauta. Galibin mun na anan ba musulunta muka yi ba, an musulunta mana ne. Tun kana ciki mahaifiyarka take dungurawa ta yi sallah da kai, ka tashi kawai ka samu haka, baka san ran da ka fara yin kalmar shahada ba. Inda ba don Allah ya so ka ba za ka samu wannan. Yanzu akwai mutumin da Allah ya fi so a duniya sama da mu? Don Allah. Duniya fa Allah yana ba da ita wa wanda yake so da wanda baya so, ya ma fi ba da ita ga wanda baya so. Amma lahira fa sai wanda Allah yake so. Wannan tabbas in cewa Allah yana son ka kawai ya ishe ka. Shi yasa jama'a, don Allah mu rage buri akan damuwan duniya. Bana da lafiya, bana da kuɗi, bana da waye, ban samu kaza ba. Duk waɗannan abubuwa don Allah ka ɗauke su nafiloli ne, farillar Allah ya maka. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya ƙara cika mana ni'imar mu. Sheikh Salisu Garba, muna godiya da wannan faɗakarwa. Allah ya sa mu amfana da ita, mu yi aiki da ita. ‘Yan uwa, a nan ne muke dasa aya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad. To mu yi addu'a ta musamman? To bari mu yi addu'a ta musamman. Malam Yunus, kai ya kamata ka zo kai mana wannan addu'a, addu'ar matafiyi, ka haɗa mana da ƙasashenmu da mu kanmu da gidajenmu da iyalanmu duka mu amfana. Ka iso nan kai mana wannan addu'a a nan, tare da fatar kuma Allah Ubangiji ya karɓa mana. Kamar yadda na faɗa kuma, za mu tada sallah, shi kuma Malam Ibrahim Umar sai ya ja mu sallah ya ƙasar mu kuma mu cika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, bismillah. Za ka yi a can?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول وعمل. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Allah, ka san damuwan kowa a cikinmu. Allah, ka magance mana abin da ke damu. Allah, ka yi mana maganin duk abin da ya fi ƙarfinmu. Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Allah, ka saukar da alkhairi a ƙasar Najeriya da Nijar da ƙasashen musulmi baki ɗaya, rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka kamar yadda ka zaɓe mu musulmai, Allah ka kashe mu akan musulunci. Allah ka sa mu cika da imani. Allah, muna tawassuli da littafinka mai tsarki, Allah maɗaukakin sarki ka magance mana wannan fitintunu da suke yawo a cikin ƙasashenmu. Wanda suke kunna waɗannan fitintunu, idan masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ta'ala ka ɗauki matakin da ya dace a kansu. Allah ta'ala, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka.
Allah ka saukar mana albarka a cikin rayuwarmu, da mu da 'ya'yanmu da matanmu da iyayenmu da zurriyanmu da dukkan wanda muke tafiya tare a cikin wannan addini naka. Allah Maɗaukakin Sarki, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Allah ka sa mu fi ƙarfin rayuwarmu. Allah ka gyara mana addininmu. Allah ka gyara mana lahirarmu. Allah ka yi wa malamanmu albarka. Allah ka ƙarfafi gwiwarsu. Allah ka tsaida su akan karantar da wannan sunna. Allah ka amshi ayyukan daga gare su. Allah Ta'ala ka tattara mu da mu da su zuwa gidan aljanna baki ɗaya. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, marasa lafiyan cikinmu Allah ka ba su lafiya. Masu damuwa Allah ka musu maganin damuwa. Masu bashi Allah ka biya musu. Masu neman aihuwa Allah ka ba su. Masu neman lahiya Allah ka ba su. Allah ka san dukkan damuwanmu, wanda muka faɗi da wanda ba mu faɗi ba. Allahumma anta amartana bi du'aik wa wa'adtana bi ijabatik, wa ha nahnu nad'uka kama amartana, fastajib lana kama wa'adtana ya arhamar rahimin. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول وعمل. اللهم اقض عنا حوائجنا وحوائج من أوصانا بأن ندعو لهم من المسلمين إذا كانت حوائجهم لهم ولنا خيرا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أحوال ولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.